Wannan zama na farko kenan. Alƙali Salihu Zaria, zama na farko kenan. Wannan maganar da kai kace wai la ilaha illallah ‘yan ɗariƙa da tamu duk ɗaya ne. Zikirin da ‘yan ɗariƙa suke Allah ne ya umarni da shi. Haka ce wai wane ne zai ƙi la ilaha illallah, wai ya ɗaga hannu ka sa ‘yan agaji su yi masa wannan. La ilaha illallah mu da ta ‘yan ɗariƙa kace ɗaya ce, kuma kace Allah ne ya umarni da ita ko? To ‘yan ɗariƙar za su baka amsa ba ɗaya ba ce. Su in suka yi irin tamu sun ce sun kafirta, mu ma in muka yi irin tasu mun kafirta. Da haka sai ka fito ka ba mu amsa. Na karanto wannan littafin, zan sake nuna ma saboda shine tambayar. Wannan littafin Fi Riyadit Tafsir gashi na Shehu Ibrahim cikin mujalladi na farko cikin shafi na 222 gashi zan nuna ma ma'anar la ilaha illallahunsu da kuma tamu, amma zan fara nuna ma tamu. Kaga gashi abin da Shehu Ibrahim yake faɗi, kaga cikin shafi na 222 Shehu Ibrahim ya ce wa ma'ana la ilaha illallah inda al'ammati, ya ce ma'anar la ilaha illallah a wajen amawa gama gari ga ma'anarta la ma'buda bi haqqin siwa Allah, la ma'buda bi haqqin siwa Allah, babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah a wajen amawa. Kaga cikin littafin Shehu Ibrahim ko la ma'buda bi haqqin siwa Allah shine ma'anar la ilaha illallah a wajen wa inda al'ammati. To kaje cikin Jawahirul Ma'ani, wannan ma'anar in su ƴan ɗariƙa suka faɗe ta sun kafirta. Ƴan ɗariƙa in suka faɗi wannan ma'anar la ilaha illallah sun kafirta. Gashi in ji Shehu Tijjani. Gashi kaga in ka duba cikin shafi na 170 Jawahirul Ma'ani, gashi an tambayi Shehu Tijjani dangane da ma'anar man wahada faqad alhada. Tsaya ka ji abin da ya ce. Sheikh Ali wa Harazim ya ce wa sa'altuhu radiyallahu anhu an ma'ana qauli Sheikh al-Akbar. Na tambayi Shehu Tijjani dangane da ma'anar faɗin a Sheikh al-Akbar Ibn Arabi kenan, suna ce masa kuma al-Kibritul Ahmar. Ga maganar tasa, man wahada faqad alhada. Zaka ji ma'anarta. Yace fa ajaba radiyallahu anhu bi qawli, sai Shehu Tijjani ya amsa da faɗin sa. Yace ma'anar ilhadi, ma'anar ilhadi ya ce huwal khuruju anil jaddatil mustaqima, shine fita ga barin hanya madaidaiciya. Duk wanda yayi tauhidi yayi me? Yayi ilhadi. To tsaya ka ji ma'anar, ya fita ga barin hanya madaidaiciya shine ma'anar ilhadi. Sai Shehu Tijjani ya ce fa innal arifa, kaga wajen ko? Yace fa innal arifa, lalle arifi, iza wahada, in yayi tauhidi, bi tauhidil ammati, da tauhidin ammawa, shine la ma'budu bi haqqin siwa Allah, faqad alhada, haƙiƙa yayi ilhadi. Wal ami, shi ma ami, iza wahada, in yayi tauhidi, bi tauhidil arifi, da irin tauhidi na arifi ami, faqad alhada, shi ma yayi ilhadi, ya'ani yana nufin kafara, ya kafirta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu cikin wannan safiya mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka bani ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, ku yi haƙuri saboda wani uzuri da ya gifta na fitar da sanarwa kuma ban samu damar gabatar da karatun cikin lokacin da na sanar ba. Da aka ku yi haƙuri, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Kamar yadda kuka gani cewa raddi ne zuwa ga Abubakar Salihu Zaria, alƙali kenan. Wato wannan mutumi, wannan bawan Allah ɗin, yana daga cikin mutanen da ba su da manufa, ba shi da manufa. Kuma yanda muke ta janyo hankalin ahlus sunna da su tsaya kan turba na addininsu, da su kula, da su ɗau hanyar karantarwa, don shi ne abin da manzon Allah ya gadar wa al'umma. Ko da mutum ba shi da manufa, yanzu abu ya juye kawai, in dai za ka zo ka caccaki wani shugaba, ka aibata shi, wani ka wannan, jahilai da wawaye da waɗanda ba su san inda aka dosa ba, to suna ɗaukan mai irin wannan yanayi su kai shi wani waje. Shi yasa ko da a ce ba shi da manufa, ko da a ce ba karatu yake yi ba, ko da a ce ba sunna yake da'awa zuwa gare ta ba, tunda dai yana irin wannan zage-zagen ko aika wa'insu saƙonni zuwa ga wa'insu shugabanni, saboda muna cikin damuwa da matsala cikin wannan ƙasa tamu, sai ka gama har akan je a saurari mutum ko da ba shi da manufa. Wannan kuma ba turba ba ce ta sunna, ba turba ba ce ta karatu. Ahli sunna duk inda yake wallahi yana da manufa, wallahi. Kuma wannan aƙidar tasa wallahi ita ce manufarsa, wannan musuluncin nasa wallahi shine manufarsa, wannan tauhidin nasa na kaɗaita Allah wallahi shine manufarsa. Amma sai kaga wani ya sa rigar sunna, ba shi da wani manufa cikin da'awa ta sunna, amma saboda kawai a'a yakan zauna ya aika saƙo zuwa ga wani jagora, zuwa ga wani shugaba, ya faɗi kalmomi miyagu, ya kaza, ya kaza, ya kaza, saboda rashin sanin manufar zuwan mai shi duniya, sai kaga har ana masa wani kallo, har ana ɗaukansa wani ma malami. To haka kuma wannan bawan Allah yake. Shi yasa gaskiya ban fiye yin magana a kansa ba, in ce ma ban ma taɓa yi ba, saboda na fahimci mutum ne ba shi da manufa. In na ce ba shi da manufa, shine ba shi da manufar da'awar sunna, ba shi da manufar tabbatar da tauhidi, ba shi da manufar karantar da sunna, ba shi da manufar kira zuwa ga sunna, ba shi da ita. Manufarsa wani abu ne kawai na shashanci. Shi yasa wallahi so da yawa in na ga yayi wani abin sai in tura gaba. Amma tunda ka shigo dagar, ni ba irin raddin da ake ma ba ne zan ma yanzu. Ballantana ka zo ka ce a'a ai wani ɗan uwanka ya gaya ma kaza kaza kaza, ka gode ka yi kaza. A duk abin da na tambaye ka sai ka ban amsa, duk tambayar da nema sai ka ba da amsa, sai nema ilzamin abin da ka zo karewa shine ɗariƙa, sai nema ilzamin sa, kuma in baka ban amsa ba ba a gama ba. Zan taima tambayoyi, duk wani abu da ake na kafircin ɗariƙa sai na lazimta ma shi, sai ka ban amsa. Duk wani shirkar da suke yi sai na lazimta ma sai ka ba da amsa, tunda ka shigo gurin da baka da ilimi. Saboda a'a kawai wawaye suna tsayawa suna sauraron ka, saboda shashashe waɗanda ba su san manufar zuwan su duniya ba, saboda kawai suna cikin matsala na rashin tsaro, suna cikin matsala na kaza, suna cikin matsala na kaza, sai suka ɗauka wannan abin da kake yi shine sunnar. Kana ɓarna cikin sunnar, amma saboda kana wancan iwon suna ɗaukan cewa ai wani abu ma kake ma na a zo a gani, suna ɗaukan kama wani malami ne na sunna, wanda kuma ba ka da manufa na da'awar sunna kwata-kwata. Shi yasa gaskiya ban taɓa yin magana akan ka ba, wannan ne farko, kuma zan ta saka duk wani kafirci da 'yan ɗariƙa suka zo da shi sai ka ba mu amsarsa. Duk wani ɓata da 'yan ɗariƙa suka zo da shi sai ka ba mu amsarsa. Tunda dai ka ce saɓanin da ke tsakanin mu da 'yan ɗariƙa, ko ka faɗa abubuwa ko baka san abu ba, saboda kawai wawaye jahilai waɗanda ba su san manufar zuwansu duniya ba, wanda suke da'awar sunna na ƙarya, ba su ma san sunna ba, ba su fahimce ta ba, suna gabanka. Shi yasa har ka samu damar yin waɗannan zantukan.
Ku tsaya in sa muku shi ku ji. Ku tsaya in sa muku shi ku ji.
Duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙo na yi, Allah ne ya ce a yi. Duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙo na yi, Allah ne ya ce a yi. Annabi ne ya ce a yi. Kawai saɓa.
Tsaya.
Duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙo na yi, Allah ne ya ce a yi. Annabi ne ya ce a yi. Kawai saɓanin da ya shiga tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa fa daga gyara ne kawai cibi ya zama kai. Tsakaninku da Allah, waye bai yarda da la ilaha illallah ba? A wanda bai yarda da ita ba, da Allah ya tashi ya nuna mana hannunsa yanzu in sayan agaji su daka shi. To ba ke da la ilaha
To, kun ga abin da ya ce, ya ce duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙu suna yi, ya ce Allah ne ya ce a yi. Ku ji kalmar fa, duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙu suna yi, Allah ne ya ce a yi. Yace saɓaninsu da 'yan izala, saɓaninsu da ahli sunna daga gyara ne. Sai ya fara kwatantawa, wane ne bai yadda da la ilaha illallahu ba? Ya ce ya ɗaga hannunsa ya sa ‘yan agaji su daka shi. Wallahi, wallahi, ɓarnar da wannan yake yi cikin musulunci, ɓarnar da wannan yake cikin da'awa ta sunna da sunan sunna, na rantse da Allah ya fi malaman nan da yake zagi, da suke zagi wai suna tallan 'yan siyasa, wallahi ya fi su ɓarna, wallahi ya fi su ɓarna, wallahi ya fi su illa, wallahi ya fi su sharri. Amma saboda ƙarancin ilimi da rashin fahimtar me sunnan ma, wannan hauragi yadda yake yi, wai gani ake shi wannan wani irin hero ne ma, gani ake wani wannan ne ma, zai zauna ya zagi wancan, zai zauna ya aibata wancan shugaba, zai zauna ya ci mutuncin wancan shugaba. Kawai shikenan saboda muna cikin matsala, kawai shikenan saboda muna cikin damuwa, kawai shikenan saboda muna cikin yanayi na rashin jin daɗi, kawai shikenan kuma sai mu mayar da waɗanda za su zo su ba gyara za su kaba, kawai su zo suna suka, suna zage-zage, suna abin da ba koyarwar sunna ba. Kawai shikenan sai mu ɗauke su cewa su ne suke aiki, su ne suke da'awa. Wannan wani irin wauta ne, wannan wani irin jahilci ne, wannan wani irin rashin fahimtar ilimi ne, wannan wani irin rashin fahimtar sunna ne. To yanzu kuma kaga ta inda shi ya tsallako. To ba matsala, tunda ka ce haka, ka ce la ilaha illallah ko, ta ita zan fara. Zan ma tambayoyi masu yawa, zan ma tambayoyi masu yawa, kowace sai ka ba da amsa, tunda dai ka san gidan ɗariƙa ko, kowace sai ka ba da amsa, kuma zan bibiye ka. In baka ba da amsa ba, ka zo kai haka, kai haka, kai haka, to maimaita ma tambayan nan zan yi, sai ka ba mu amsa. Ka ce duk zikirin da 'yan ɗariƙu suke yi, ka ce Allah ne ya ce a yi ko? Allah ne ya ce a yi. Ka ce saɓaninmu mu da su daga gyara ne ko? Ka ce Allah ne ya ce a yi ko? Ka ce wane ne bai yadda da la ilaha illallahu ba? Wallahi summa tallahi, la ilaha illallahu da ma'anar da 'yan ɗariƙa suke bata, wallahi ni ban yadda da ita ba. Wallahi la ilaha illallahu a ma'anar 'yan ɗariƙa, wallahi ban yadda da ita ba ne, kuma duk musulmi ba zai yadda da ita ba a ma'anarta, a ma'anar da suke nufi da la ilaha illallah, wallahi ban yadda da ita ba. Su ma da kansu sun faɗi, in na yadda da ita ni na kafirta. Kamar yadda su ma in suka yadda da irin la ilaha illallahu na, sun ce su ma sun kafirta. Zan kuma nuna ma wajen, kuma wannan shine tauhidin su, kuma sai ka nuna mana inda Allah ya ce a yi wannan. A gurguje zan fara da littafin Shehu Ibrahim. Zan fara da littafin Shehu Ibrahim fi Riyadit Tafsir, da shi zan fara. Gashi nan cikin mujalladi na 1, Gashi cikin mujalladi na 1, da shi zan fara, da shi zan fara ma. Da shi zan fara ma. Gashi cikin mujalladi na 1, cikin mujalladi na 1, gashi da shi zan fara ma. Ka ce daga gyara ne ko la ilaha illallah ko? Gashi in ka duba cikin shafi na 221, shafi na 221, Shehu Ibrahim ya fara ya ce at-tauhidu ala thalathi maratib, ya ce tauhidi yana kan matakai uku fa. Tauhidi yana bisa matakai uku. Yace lahu qishrun, yana da bawo, walahu lubbun, yana da ƙwaya ɗan ciki. Yace wal lubbu, shi ma ɗan cikin, lahu lubbun aidan, shi ma dai yana dai da wata ƙwayar ɗan ciki dai, ɗan cikin ciki kenan. Yace shi ake kira da lubbul lubbi. Yace huwa zaitun, shine az-zaitun alladhi yakhruju min al-lubbi, wannan da yake fitowa daga cikin ƙwayar. Yace wa tauhidul ammati, tauhidin gama gari iri na irin ka, ya ce shine la ilaha illallah, shine la ilaha illallah, la ilaha illa huwa. Yace wannan tauhidin gama gari kenan. Yace li annahum, saboda su gama gari amawa, ghaibuna anil haqqi tabaraka wa ta'ala, sun rafkanu gabarin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa tauhidul khassati, akwai tauhidin keɓantattu, shine la ilaha illa anta, ka nuna mutum ka ce shi Allah ne. Yace li annahum, saboda su hadiruna ma'allahi tabaraka wa ta'ala, su ɗin masu halattowa ne tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Yace haza huwa lubbu, wannan shi ake kira da lubbu. Yace wa tauhidu khassatil khassati, tauhidin keɓantattun keɓantattu kuma, ya ce an yafnau an anfusihim, ya ce shine su fana'i su ƙare gabarin kawukansu. Yace fa yasma'u at-tauhida, sai su ringa jin tauhidi min al-muwahhad, ismul maf'ul, daga Allah din shi. Kaji mutum yana shi Allah ne, amma a'a ba shi yake magana ba, Allah ne yake magana. A wannan lokacin in mutum yayi zagi, Allah ne yayi zagi. In mutum ya kalli wani, Allah ne ya kalle shi. Duk abin da mutum yayi a wannan lokaci ba shi yake ba, Allah ne yake yi. Yace to su in suka yi fana'i suka ƙare suka shige cikin Allah, ya ce fa yasma'u at-tauhid, sai su ringa jin tauhidi min al-muwahhad, daga Allah din. La ilaha illa ana, kaji mutum yana cewa shi Allah ne. Yace haza, wannan wanda ya ce babu abin bauta in ba shi ba, ya ce haza, wannan mutumin da ya furta wannan kalmar, lam yatakallam, shi fa bai yi fa magana ba. Duk da ya ce shi Allah ne, bai yi magana ba, ba shi ya faɗi ba. Yace inna ma kharaja tauhidu minhu, kadai tauhidin daga jikinsa ya fito. Waye yayi magana? Na taqal haqqu ala lisanihi, ya ce Allah ne yayi magana a harshensa. Kaji mutum ya ce shi Allah ne, amma Allah ne yayi magana ba shi ba. Yace kama na taqa, kamar yanda Allah yayi magana ala lisani shajarati, akan harshen bishiya, fi haƙƙin Musa, cikin haƙƙin Musa, Annabi Musa kenan. Yace Musa ata shajaratan, ya ce Annabi Musa ata shajaratan, ya je wa wata bishiya, faqalat, sai bishiyar tace, kaji fa, faqalat, sai bishiyar tace, innani ana Allah, bishiyar tace ni ce Allah. Faqalat, bishiyar tace, kaga faqalat tace ita bishiyar, ba fa Allah fa ya ce ba. Faqalat, sai bishiyar tace, innani ana Allah, tace lallai ni ce Allah. Bishiya ta ce ita ce Allah. Yace in kana alhaqu, in dai Allah ya kasance yantiqu, zai yi magana ala lisani shajaratin, akan harshen wata bishiya ta ce ita ce Allah, inji Shehu Ibrahim. Yace fa an yantiqa, to Allah yayi magana ala lisani bani adama aula, akan harshen ɗan adam shi ya mafi cancanta. To ga la ilaha illallah da ma'anoninta, zaka ga ma'anar 'yan ɗariƙa. Yace wa ma'ana la ilaha illallah inda al'ammati, ya ce ma'anar la ilaha illallah a wajen gama gari, a wajen amawa, ga ma'anarta a wajen mu kenan.
La ma'buda bi haqqin siwa Allahi, babu abun bauta bisa cancanta in ba Allah ba. Kaga mu a wajenmu muna cewa la ilaha illallah mu shine babu wanda ya cancanta a bautata masa in ba Allah ba, mu a wajen mu gama gari, inji Shehu Ibrahim. Kaga wannan ita ce la ilaha illallah musulmi. La ma'buda bi haqqin siwa Allah, babu abun bauta da cancanta in ba Allah ba. Duk wanda aka bautata bai cancanta ba. Sai ya ce wa ma'ana la ilaha illallah inda muridina, ya ce ma'anar la ilaha illallah a wajen muridai ga ma'anarta: la maqsuda bi haqqin siwa Allah, babu abin nufi da gaskiya in ba Allah ba. Yace la'annahum qasadul hadarata, saboda su sun nufaci halara ne, ke yasa Allah suke nufi. In kuma suka same shi za su ce su alloli ne. Yace iza sadaqu, in suka yi gaskiya, fi annahum, cikin cewa su la yaqsuduna ghayra al-hadarati, in ba halara ba, ba abin da suke nufi, Allah suke nema. Yace fahum su la maqsuda indahum illa Allah, babu abin nufi a wajen su in ba Allah ba, sai Allah. Allah ne abin nufi a wajen su. To tsaya ka ji tauhidi a wajen cikakken ɗan ɗariƙa. Tsaya ka ji ma'anar la ilaha illallah a wajen ɗan ɗariƙa. Sai ya ce wa tauhidul wasilina, tauhidin waɗanda suka yi wusuli, suka kai, suka yi tarbiyatul azkari, irin su Shehu Ibrahim da ire-iren su. Ma'ana la ilaha illallah indahum, ma'anar la ilaha illallah a wajensu, tsaya ka ga ma'anarta: la mawjuda bi haqqin siwa Allah, babu samamme da gaskiya in ba Allah ba. Kai ba kai ba ni ba kowa, Allah ne. In kai zagi ba kai kai ba, Allah ne yayi. In ka ce kai Allah ne, ba kai ka faɗi ba, Allah ne ya faɗi. Wannan la ilaha illallah kai ka yarda da ita? Allah ne ya ce ayi wannan la ilaha illallah. Salihu Zaria, Allah ne ya ce ayi la ilaha illallah nan? Zo ka gaya mana. Allah ne ya ce ka ce kai Allah ne, tauhidi ne? Zo ka nuna mana inda Allah ya umarni da wannan la ilaha illallah. Gashi ma'ana la ilaha illallah indahum, waɗanda suka yi wusuli, ma'anar la ilaha illallah a wajensu la mawjuda bi haqqin siwa Allah, babu samamme da gaskiya in ba Allah ba. Allah ne, ba kowa, ba kai ko me kai. Kai yanzu ɗin nan zaman nan da kai kake wannan karatun a wajen 'yan ɗariƙa, Allah ne yake wannan saƙon. Kai ba kai ba ne, ba ka yin magana. La ilaha illallah 'yan ɗariƙa kenan. Kai yanzu Salihu Zaria, duk wannan saƙon da ka faɗi Allah ne ya zauna yake magana a wajen 'yan ɗariƙa, ba kai kake ba. Wannan shine la ilaha illallah daman. Ina Allah ya ce ai wannan la ilaha illallah? Zo ka gaya mana inda Allah ya ce ai wannan la ilaha illallah, ba kowa sai Allah. In kai zagi Allah ne, in kai cin mutunci Allah ne, in kai tashanci Allah ne. In ka ce kai Allah ne, ba kai ka faɗi ba, Allah ne ya magana. Zo ka nuna mana inda Allah ya ce ai haka. Gashi wa tauhidul wasilina, tauhidin waɗanda suka yi wusuli, ma'ana la ilaha illallah indahum, ma'anar la ilaha illallah a wajen su la mawjuda bi haqqin siwa Allah, babu samamme da gaskiya in ba Allah ba. Sai ce hum yaquluna, su ɗin ‘yan ɗariƙa suna cewa la illallah, babu sai Allah. Kai ba kai ba ne kake magana, Allah ne yake magana. Eh, Salu Zaria, kai ɗin Allah ne a zaune yake magana. Ma'anar la ilaha illallah ‘yan ɗariƙa kenan. Wannan saƙon da kake isarwa a wajensu Allah ne yake isar da shi, ba kai ba ne. Ina Allah ya ce ai wannan la ilaha illallah? La illallah, babu sai Allah, ba kai Salihu Zaria, sai Allah ne. Sannan ka zo ka ce wai Allah ne wai yayi umarni da wannan la ilaha illallah. To in baka gane ba, su fa la ilaha illallah su ba ta tabbata sai a halin fana'i. Sai sun yi fana'i sannan suke la ilaha illallah su. Haka Shehu Tijjani ya faɗi ga wajen.
Haka Shehu Tijjani ya faɗi ga wajen, ba za mu yi wa kowa ƙarya ba. Ga Jawahirul Ma'ani gashi. Ga Jawahirul Ma'ani gashi. Ga Jawahirul Ma'ani gashi anan. Ga Jawahirul Ma'ani zaka gani la ilaha illallah su a halin fana'i take tabbata. Ina ne Allah ya ce sai kayi fana'i sannan ka tabbatar da la ilaha illallah? Ina ne Allah ya faɗi? Gashi cikin shafi na 165. Salu Zariya, ka buɗe littafin nan na Jawahirul Ma'ani ka ba mu amsa inda Allah ya faɗi wannan abu. Ka buɗe littafin Jawahirul Ma'ani. Duk tambayar da zaka yi da surutun da zaka yi shirme ne, sai ka buɗe inda muka karanto ka ba mu amsa. Shafi na 165, shi yasa sai na sa hannunka. Sheikh Aliyu Harazimi yace fasa'altu sayyidana radiyallahu anhu an hada tauhid. Yayi magana ne akan tauhidi, yayi magana ne akan tauhidi a baya, ya gama surutansa, sai shi muridinsa ya tambaye shi yace fasa'altu sayyidana radiyallahu anhu, sai na tambayi Shehu Tijjani an hada tauhid, dangane da wannan tauhidin namu na 'yan ɗariƙa. Tsaya ka ji tauhidin su, la ilaha illallah su. Yace fa ajaba sayyiduna radiyallahu anhu, sai shehun mu ya bada amsa. Tsaya ka ji, yace at-tauhidu, an gane at-tauhidu nan kuskure suka yi, dan inda za a sa wannan ha'un din sai dai a ce tauhiduhu. To amma yace at-tauhid ko kuma tauhiduhu, babu alif wal lam ɗin nan, tauhiduhu li nafsihi bi nafsihi an nafsihi. Sai ce wa hadha at-tauhid, wannan shi tauhidin, yace la sabila ilaihi. Kaga la sabila ilaihi, babu hanya zuwa gare shi illa bil fana'i, sai dai ta hanyar fana'i, sai ka kare ba kai, ka ce kai Allah ne. Kaga yace wa hadha tauhid, wannan tauhidi nasu, la sabila ilaihi, babu hanya zuwa gare shi illa bil fana'i, sai ta hanyar fana'i. Dan Allah ina ne Allah yace la ilaha illallah ba ta tabbata sai hankalinka ya gushe? Ina ne Allah yace baka tabbatar da la ilaha illallah sai ka zama mahaukaci, baka ji, baka gani, baka feeling, duk gaba ɗayanka Allah ne? Ina ne Allah ya faɗi? Zo ka ɗauko littafin da muka ɗauko ka gaya mana. Ba ka ce Allah ne ya yi umarni da wannan abu ba? Ka ce Allah ne, zo ka gaya mana inda Allah ya yi umarni da shi, inda Allah ya ce ka ce kai Allah ne, zo ka gaya mana. Tunda ka ce Allah ne ya yi umarni da mutum ya ce shi Allah ne, zo ka gaya mana. Salihu Zariya, zo ka gaya mana, buɗe littafin da muka buɗo. Duk wani shirme da za ka yi da bayani da za ka yi, ba za mu saurare ka ba sai ka ɗauko littafin, ka ja baƙin yadda muka ja baƙin, ka fassara yadda muka fassara, sannan ka nuna inda Allah ya ce a yi wannan la ilaha illallah. Sai ka yi haka shine ka ba mu amsa. Ina ne Allah ya ce ka ce kai Allah ne? Zo ka nuna mana wajen. Ina ne Allah ya ce la ilaha illallah shine ba kai ba ni ba kowa, kowa ya ƙare? In me shi ma yayi magana, ba shi yake magana ba a wannan lokacin, Allah ne yayi magana. Sannan ya kawo hujja, bishiya ce ai tace ita ce Allah. Mu wannan yace inna ma nataqal haqqu ala lisani, yace kama nataqa fi haqqi Musa, yace Musa ata shajaratan faqalat innani ana Allah. Wai annabi Musa ya je wajen bishiya, wai bishiya ce tace ita ce Allah. Wannan shine ainihin tauhidi. Dan haka kana ji, la ilaha illallah ka daban, la ilaha illallah su daban. A lafazi ne suke faɗi, amma ma'anarta a wajen su daban, ba irin taka bace. Ba inda Allah yayi umarni a irin tasu, babu. Ka ce kai Allah ne shine kai la ilaha illallah, kai fana'i shine ka tabbatar da tauhidi. A wani addini? A wani addini? A wani musulunci? Su karan kansu zan nuna ma, sun ce in suna maganar la ilaha illallah su, in suna maganar tauhidin su, In wani ya ji cewa yake musu kafirai, su kansu sun faɗi. Zan nuna ma, zan nuna ma wajen, sai kai mana karatu. Tsaya na nuna ma irin tauhidinsu. Da haka in kai irin la ilaha illallahunsu, kai kafiri ne, sun faɗi wallahi. In kai irin la ilaha illallahunsu, kai kafiri ne. Haka su ma in suka yi irin la ilaha illallahunka, su ma kafirai ne, sun faɗi wannan magana cikin Jawahirul Ma'ani. Zan ɗau hannunka na nuna ma. Da haka ka fito ka ba mu amsa inda Allah ya ce ai wannan. Gashi, gashi cikin shafi na 170, cikin shafi na 170 gashi ya tambayi Shehu Tijjani dangane da ma'anar faɗin wani Ibn Arabi, wanda shine ra'asul jarima na ɓatansu, shine kuma inda Shekul Islam ke cewa shi da ire-irensu, ko da sun yi da'awar su sufaye ne, suna daga cikin mulhidai. To gashi Shehu Tijjani zai ma bayanin irin tauhidinsu. Wai aika ce wai ai wai daga gyara ne, bayan jijiyar abin arnanci ne, kafirci ne. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 170, gashi yake cewa wa sa'altuhu radiyallahu anhu, ya ce na tambayi Shehu Tijjani an ma'ana qauli Sheikh al-Akbar, dangane da ma'anar faɗin ash-Sheikh al-Akbar, shine Ibn Arabi, suna ce masa kuma al-Kibritul Ahmar. Ga abin da ya ce: man wahada faqad alhada, man wahada faqad alhada. Dukkanin wanda ya kadaita Allah, ya ce Allah ɗaya ne, to yayi ilhadi. Man wahada faqad alhada, dukkanin wanda ya kadaita Allah to yayi ilhadi. Sai ya ce fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani ya ba da amsa da faɗinsa, ya ce ma'anar ilhadi, ma'anar ilhadi a nan, Shehu Tijjani ya ce huwal khuruju anil jaddatil mustaqima, ya ce shine fita gabarin hanya madaidaiciya. Kenan duk wanda yayi tauhidi to ya fita gabarin hanya madaidaiciya. Zai yi ma sharhin maganar, sai ya ce fa innal arifa, kaga ko ya ce fa innal arifa, lallai arifi, idza wahada, in yayi tauhidi, bi tauhidil ammati, da tauhidin amawa. Tsaya in ƙara komar da kai kaga tauhidin amawa din, kaga tauhidin amawa din, kaga to tsaya ka gan shi nan cikin littafin Shehu Ibrahim. Shine ka ce babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, to ka kafirta. In ka ce babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, ka karfa wannan, ka kafirta. Kaga ya ce fa innal arifa, ya ce lallai arifi, iza wahada, in yayi tauhidi, bi tauhidil ammati, da tauhidin gama gari. Tsaya kaga tauhidin gama gari ɗin nan, kaga shine nan cikin Fi Riyadit Tafsir. Tsaya kaga tauhidin gama gari ɗin nan, kaga shine nan, gashi. Wa ma'ana la ilaha illallah inda al'ammati, ma'anan la ilaha illallah a wajen amawa, la ma'buda bi haqqin siwa Allah. To in kace babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, inji Shehu Tijjani, kayi ilhadi. Kaga shine kuma tauhidin na amawa a nan. Kaga fa innal arifa, ya ce lalle arifi, iza wahada, in yayi tauhidi, bi tauhidil ammati, da tauhidin amawa, shine babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, in kace haka, faqad alhada, to haƙiƙa kayi ilhadi, ka bar hanya madaidaiciya, ka kafirta. A can ya faɗi ma'anar la ilaha illallah gurin amma shine la ma'budu bi haqqin siwa Allah. To arifi in ya ce babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, ya kafirta. Shine fa innal arifa, lalle arifi, iza wahada, in yayi tauhidi, bi tauhidil ammati, Da tauhidin amawa shine babu abin bauta da gaskiya sai Allah, faqad alhada, to yayi ilhadi. Sai ce wal ami, shi ma ami wanda ya ce babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba, iza wahada, in yayi tauhidi bi tauhidil arifi, da tauhidi na arifi, shi ma faqad alhada, haƙiƙa yayi ilhadi. Tsaya kaga ilhadin, ya ce ya'ani yana nufin kafara, ya kafirta. Kaga in nace babu abin bauta da gaskiya sai Allah, na kafirta. Haka suka ce, gashi cikin littafi. Dan Allah Salihu Zaria, ɗauko littafin da na ɗauko ka nuna mana inda Allah ya ce in ka ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah ka kafirta. Zo kai mana bayaninsa, zo ka ba mu wannan amsar. Ina ne inda Allah ya ce ni ko manzon Allah ya ce ni in na ce babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba na kafirta? Dan Allah zo nan ka ba mu wannan amsar la ilaha illallah nan. Dan Allah zo ka ba mu amsar ta, dan Allah. Duk surutun da zaka yi kuma ba zan saurare ka ba sai ka ba mu amsar wannan gabar. Littafi zaka ɗauko yanda na ɗauko ka buɗe ka karanta. Duk surutun da zaka yi, duk shirman da zaka yi, ba zan tanka ka ba sai ka buɗe littafi, sai na yi ma tambayoyi guda 20 na kafirci, sai ka ba mu amsa. Tunda ka ce ai wai saɓaninmu wai daga gyara ne, ana yi ma magana jijiyar abin kafirci ne. Ina ne Allah ya ce in wani ya ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah ya kafirta? Kamun wajen, a wani addinin, a wani musuluncin? Wallahi barnar da irin waɗannan su Salihu Zaria suke yi, na rantse da Allah ta fi barnar 'yan bid'ar da suke, saboda babu ɗan bid'ar da zai zo ya halakar da wani, wallahi babu. Ahli sunna kar suke wannan, kuma da sunan sunna zai dasa muku guba kawai, saboda yana zuwa yana zagin shuwa wannan jagorori, shugabanni, saboda kuma akwai ƙarancin fahimtar addini da wawaye da suka yawa. Ba abin da yake na da'awar sunna, kwata kwata shirmansa yake yi, kwata kwata shirmansa yake yi, ba abin da yake na da'awar sunna. Wallahi gwara ka ce kai dan bid'a ne ma kawai mu mu huta. Wace da'awar sunna kake? Wani tauhidi kake kira zuwa gare shi? Wace da'awa kake? Zo ka nuna mana. Kawai saboda jahilci yayi wa al'umma yawa, zaka zauna ka ambaci wancan shugaba kai masa rashin kunya, ka ambaci wancan jagora ka aibata shi, kawai don muna cikin wahala. Wannan shine mafita? Wannan shine mafita? Jama'a kuma bisa jahilci da rashin fahimtar addini suna ganin a'a, kai mai kishin su ne kai, suna ganin kai ai kai kaza, kana barna kuma cikin tafiyar sunnar. Zo ka nuna mana inda Allah ya ce in wani ya ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah ya kafirta. Zo ka nuna mana wajen, ka zo ka nuna mana wajen in ya ce la ilaha illallahu da ma'ana cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah ya kafirta. Zo ka nuna mana. Tsayin sa number waya. Wannan tambaya ta ɗaya kenan. Eh, tambaya ta ɗaya kenan. Zan ma tambayoyi, ba dai ka shigo dagar ba, zan ma tambayoyi sosai, za mu gani in za ka iya ba mu amsa. Zan ma tambayoyi sosai, za ka sha tambayoyi. Eh, littafi nake buɗewa ni. Eh, ni ba irin jahilan nan ba ne da za su zo wai su aika ma saƙo haka kawai. A'a, wallahi littafi zan buɗe ma. Eh, ba zan saurare ka ba sai ka buɗe littafi, shine gaskiyar magana. Eh, ni ba haka nake raddi na ba. Eh, buɗe littafi nake na karanta. Eh, da haka kai ma ka zo ka buɗe littafi ka ba mu amsa. Ina ne Allah ya ce in wani ya ce la ilaha illallahu da ma'anar babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba ya zama kafiri? Zo ka nuna mana, zo ka nuna mana. Sai ya ce babu komai sai Allah, shi ba shi ba, in yayi zagi ma Allah ne yayi, in ya cin mutunci ma Allah ne yayi, in ya ce shi Allah ne, Allah ne ya shiga jikinsa yayi magana. Zo ka nuna mana. Allah ya sa mu dace. Ga nan ba nan, zo ka nuna mana inda Allah ya ce in wani Ya ce ba komai, babu abin bauta wanda ya cancanta a bautata masa sai Allah, ya kafirta. Zo ka nuna mana wannan wajen, zo ka nuna, ba inda za mu sai ka nuna. Allah ya sa mu dace. Wannan zama na farko kenan, sai mun ma tambayoyi duk sai ka amsa, duk sai ka amsa, sai mun ma tambayoyi. Ni ba irin wannan raddin zan ma ba, in zo in yi surutu. Littafi zan ɗauko, ɗauko littafin kai ma, ɗauko ka buɗe. Shine abin ni irin raddi na kenan. Ba irin raddin jahilai ba ne, irin raddi na kenan ni. Zo ka buɗe littafi ka nuna min inda wani ya ce gashi ya ce la ilaha illallah, amma saboda ya ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah shine ma'anarta, ya zama kafiri. Zo ka nuna min inda Allah ya faɗi wannan abu. Wannan irin la ilaha illallah yan ɗariƙa kenan. Ka ce kuma Allah ne ya yi umarni da ita, zo ka nuna. Wallahi ba mu ga wajen ba cikin musulunci, ba mu gani ba. La ilaha illallah yan ɗariƙa kenan. Kuma a wajen su in su suka ce ba abin bauta da gaskiya in ba Allah ba, a wajen su sun kafirta. Ina ne Allah ya faɗi wannan? Irin la ilaha illallah su ne, sai ka nuna mana wajen. Zo ka nuna mana. Ganon ba nan nasa, zo ka nuna mana, ba inda za mu. Wannan halka ta ɗaya kenan. Zo ka nuna, ɗauko littafin karanto inda na karanto, buɗe ka karanta. Ko su ba sa iya buɗewa in muka buɗe, ballantana kai ɗan kiɗan ka na ji na biyo ka, ballantana kai ɗan shishigi, ɗan neman gindin zama, ballantana kai. Ko su muka buɗe littafi wallahi ba sa yin hanyar wajen. Zan gani kai kuma za ka yi hanyar wajen, za ka ɗauko littafin ka buɗe. Na tabbata, na yi imani ba za ka ɗauko ka buɗe ba, ba za ma ka nuna kaji ba. In kuma ka nuna kaji ba ka ɗauko littafin ka karanto inda na karanto ba, to wallahi ba ka jin kunya. Allah, ba ka jin kunya. Inda ka nuna kaji amma baka ɗauko littafin da na ɗauko na karanto inda suka ce su la ilaha illallahun su, in suka ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sun kafirta. In dai baka nuna wajen ba, a to wallahi ka gama jin kunya. Littafi za ka ɗauko, ba wani surutu da za ka yi, sai ka buɗo inda na buɗo. In ka gama karantowa ka ja ka fassara, sannan ka kawo mana inda Allah ya ce ai wannan la ilaha illallah, sai ka kawo yau. Allah ya kyauta. Ga layin waya nan nasa, mu ne daidai da ku, mu ne daidai da ku. Ga layin waya nan nasa, ta WhatsApp ake kira. Eh, ta WhatsApp ake kira, ta WhatsApp ake kira. Ga layin waya nan nasa, haka za mu tai muku wallahi. Eh, haka za mu tai muku. Kawai za ku zo ku ɓata sunna kawai saboda kuna zuwa kuna zagin mutane, ku zagi wancan, ku zagi wancan, kawai shikenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Na'am, da wa muke Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Assalamu alaikum. Ana magana da Aliyu Abdullahi daga jihar Katsina.
To, muna jin Kamala Aliyu, muna ji.
Malam, muna jinjina ma akan wannan ƙoƙarin da kake. Allah ya jagora, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Allah ya sa mu dace, amin amin.
Tabbas tabbas wannan abin da alkali ya ɗauko ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Saboda gaba ɗaya mutane ya sa masu shubaha, za su kalli yadda muke la ilaha illallah su ma suna yi, kuma ba kowa ba ne yake da ido da zai je duba littattafan mutanen nan. Wani ma hatta live ɗin da kake kana karanta littafin ba bi yake bai gani balle ma ya gane. To gubar da zai fesa wallahi ba ƙaramar guba bace ba wadda za ta yi tasiri a zakatan mutane.
Allah ya kyauta. Shi yasa kaga yanzu su yanzu ai sun faɗi. Su in suka ce ma'anar la ilaha illallah, in su suka ce
Mu duka yanzu mun bibi live ɗin da
kaga su in suka ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ita ce la ilaha illallah, su sun kafirta.
Duk mun gani, duk mun gani. Gashi kayi makarana da ga a Jawahirul Ma'ani, gashi a filiya da tafsir, wannan wata magana a can shehun ya fasa, duk mun ga wa'annan abubuwa. To wallahi wasu ba za su san wa'annan abubuwan ba, kawai suna kallon shi ne, wasu kawai wa'azin shi in suka ji suna ɗauka. To shine babban haɗarin ma a cikin al'umma. Insha Allah kuma wannan haskawa da za ka yi, ka ci gaba da haska, in Allah da haka wasu za su fahimta, mu ma duk za mu yi sharing a gani.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, mun gode, mun gode dan uwa. Tsaya mu ɗau wani. Jazakumullahu khairan. Ga wani yayi kira, tsaya mu ɗau wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, Magana.
Akramakallah. Abdul Basit ne daga Kaduna.
To sani da zuwa Abdul Basit, muna jin ka.
Na'am, ni akwai duk karatu gaskiya ya fita fes, ka nuna a takardu kowa ya gani, amma maganan a nan shine.
Na'am.
Mutum ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a baka. Kowa zai ce musulmi ne, duk wani musulmi ya yarda musulmi.
Na'am.
Kuma har in ka kafirta shi sai a ce ya za ka kafirta wanda ya ce la ilaha illallah.
Na'am.
To yanzu kuma gashi a takardu nasu fi Riyadu Tafsir da kuma Jawahirul Ma'ani da ka nuna da kuma malamansu da shi uban tafiyan Shehu Tijjani ya nuna cewa tauhidin amawa idan arifi ya kafirta, kuma idan shi kuma arifi ya yi da other way round, duka dai kowa ya kafirta. To wanne za mu ɗauka yanzu? Idan mutum ya faɗi a baka kuma ka san ga aƙidar cewa ga abin da ya yarda da shi, shi za mu yi aiki ko za a bar shi da abin da ya faɗi a baka ne?
To wannan shi Salihu Zariya ya kamata kai wa wannan tambayar ɗan uwa. Kaga shi ai ya shigo da abin ko? Ai shi kana ji, shi ce ai yan ɗariƙa ko? Kaga ni yanzu in ka ce min su waye yan ɗariƙa, ni yanzu da yawa waɗanda suke kira suna cewa su yan ɗariƙa ne, a wajena ni su ba yan ɗariƙa ba ne, tunda jahilai ne, ba su ma san ɗariƙar ba wayannan. Ka gane? Galiban waɗanda muke yin raddi suke zuwa suke cewa ai muna kafirta su ko muna sukan su, ai ba ƴan ɗariƙa ba ne. Da yawa ni na san su, wallahi ba ƴan ɗariƙa ba ne. Kawai faɗinta suke a baki dan ba su santa ba. To kaga waɗannan ba su ne ƴan ɗariƙa ba, amma shi Salihu Zaria cewa yi ƴan ɗariƙa. To kuma ƴan ɗariƙan nan ga su, su ne waɗanda in suka ce la ilaha illallahu irin tamu sun kafirta. Sannan kuma ya ce ai yawwa, sannan shi kuma ya ce ai Allah ne yayi umarni da wannan la ilaha illallahun tasu. In suka ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sun kafirta.
To ni yanzu kamar da ake dangane da hadisin da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya ce la ilaha illallah, aka daga lokacin ya aka kashe shi, sai Annabi ya ce ya zaka kashe wanda ya ce la ilaha illallah? To ni a baka nake nufi yanzu idan mutum a baka ya fito ya gaya maka cewa la ilaha illallah, ai ba mu da daman kafirta shi, sai dai in ta bayyana aqidarsa kenan kamar yadda ka karanta, shine muke da daman kafirta shi, ko kuma za a bar shi da la ilaha illallah a bakansa a ƙyale shi da Allah.
Wannan ai ba ɗan ɗariƙa ba ne, ka gane? Shine abin da nake so ka gane. Ɗan ɗariƙa shine wanda ya yarda da abin da na karanto cikin littafi, ka gane? Amma yanzu kaga mutum kawai ya zo ya yi la ilaha illallah, kai ina ruwanka da shi? Ka gane?
Eh, haka ne, haka ne.
Za ka yi amfani da zahiri ne. Nahnu nahkumu bi zahir, wallahu yatawalla sara'ir. Ka gane?
Na'am, haka.
Amma muna magana ne akan ƴan ɗariƙa mu. Galibin su waɗanda kaga suna bugowa ɗinnan suna ta ihu suna kaza, wallahi ba ƴan ɗariƙa ba ne. Jahilai ne kawai, ba su san musulunci ba, ba su san sunnan manzon Allah ba, suka haɗu da miyagun malamu suka damfare su. Wa'annan kamata ya kai ta karantar da su har su gane, Allah ya ganar da su. Ka gane?
Na gane, na gane.
Eh, amma shi yanzu Salihu Zaria ai cewa yi ƴan ɗariƙa, to ga ƴan ɗariƙa mun nuna masa a cikin littafi, littafin kuma na ɗariƙa.
Shi bai fahimci ƴan ɗariƙa ba kenan kawai a maganan kenan.
A'a, ai sai ya bada amsa, ko bai fahimce su ba fa sai ya bada amsa. Eh, kakka bashi hanyar da zai gudu. Yawwa.
Allah sa mu dace, Allah gane da mu addini.
Amin, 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 amin. Eh, kakka bashi hanyar da zai gudu, sai ya ba mu amsa. Ba ya shigo dagar ba, sai ya ba da amsa. Assalamu alaikum. Yau barka da zuwa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Wato irin su wannan alkalin Zariya. Na farko dai maganar da shi wannan na ƙarshe da ya faɗa, malam. Cewa a bar mutum da za a bar shi da la ilaha illallah wancan da ya riga ya furta shi, tun da shi aka gani. Ai ma dama wannan akidin tana na, ai ta zama za ta faɗa cikin ƙairan cewa ad-darar yuzalu. Ad-darar yuzal. Ita wannan cuta ce a cire ta ake a cikin jikin musulmi, a watsar da ita. Ba barin musulmi da wannan.
Wato ka san wani abu?
Raba shi da addini.
Ai yan ɗariƙan ne, kana ji. Shi yasa wani malami yayi muƙarana tsakanin aƙidun Shi'a da aƙidun sufaye. Ai tau amani ne, tagwaye ne. Duk wani abun fa, duk wani abun fa na sufayen nan, wallahi a wajen Shi'a suka samo shi. Har aqidar wahdatul wujud ɗin nan. Duk wani abu da ka gani mummuna. Kuma in ka bibiyi silsilar su, su ma sun ce sun yi da'awar suna tikewa ne zuwa ga Sayyidina Ali. Ilimin sufancin nasu.
Haka ne. Haka ne. To malam, wato akwai wani abu guda ɗaya. Wannan su alkalin Zariyan nan. Wato yana daga cikin mutanen da kamar ni abin da nake jin tsoro, irin masu allazina yattakhiduna takhadhu dinahum la'iban wa lahwan. Wasa, addini ba abun wasa ba ne, malam.
Shi yasa ai nace ma ba shi da wani manufa. Eh, ba shi da manufa.
Yawwa, wai wasa kake da addini, ka zauna gefe ya maka da ka ɗauki addini kana wasa da shi.
Gaskiya ne wallahi.
Ka zauna kai ka bar wanda zai yi yayi da'awa da gaske, ka bar shi yayi. Addini ba harkan wasa ba ne. Kuma matsalan da ke da akwai, malam, shine magana na gaskiya. Ba su da taksisi akan abin da ya shafi aqida, galibin su da suke irin wannan magana da kake alkali Zariya yayi, ba su da shi. Ka zo ka ce su maka tahalilul masail aqdiyya, matsaloli ne wanda suka shafi aqida, su zo su warware su warwarewa da ilimi, wallahi ba su iya ba. So
To ya za su iya?
Suna magana ne akan abin da ba su san shi ba. Suna magana ne akan abin da ba su san shi ba don su burge mutanen duniya, tunda su social content creators ne, a yi creating new content don jama'a su samu followers. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma Allah ya shiryar da mu duka, kuma Allah shi ma ya sa ya gane wannan abin ya bari.
Gaskiya ne.
Da ka ci gaba da irin wannan abun, gwamma ka koma zaure, mutum ɗaya biyu su zo ka ba su karatun ahalarin ka, su tashi su tafi. In sun je sun yi aiki da shi, ka samu lada. Amma ka ringa kutsawa cikin masail, manya-manyan masail shafi'a, kana burmawa kai, kana fidda magana da sunan cewa kai wakilin sunna ne, ka fitar da maganan da babu wanda ya gabace ka da wannan magana a cikin silsilan mutanen da kake dangantuwa da su. Wannan ba ƙaramin ganganci ba da kuskure. So in Allah ya rasu alkalin Zaria, irin su wannan yaron Abdullahi Potiskum mun na wannan katon titibir, ire-iren sa, duk wa'innan ya kamata su ja bakin su don Allah su dinga yin shi wannan magana aqida. Wallahi akwai abin da maganganun su na nuni kai tsaye cewa ba san menene ma matsalolin nan ba. Saboda malam, bayan da za a yi mutumin da ya gama karantan aƙidu na ɗarikan sufaye, sannan ya ɗauka cewa wannan aƙidun wai suna da gurbin da za a iya sarkafa su a cikin da'irar musulunci. Wallahi tallahi alama ne na jahilci, malam, wannan magana ce.
A'a, yanzu ya zo ya ba mu amsa. Ai kana ji, ai abu ne a fili. Su sun ce a wajen su in suka ce la ilaha illallah su shine ba wanda ya cancanta a bautata masa in ba Allah ba, to sun kafirta, haka suka ce. To daman wannan irin tamu ce, mu tamu shine daman ba wanda ya cancanta a bautata masa in ba Allah ba. Mu wannan ce tamu.
Shi ne zaman wannan maganan ba. Wala malam, da dama daga cikin malumu wanda suke da awar sunna, na rantsa da Allah malam, ba san da wayannan masailin. Kuma su ne suka fi kowa ɗaukan zafi cewa a daina tsananta akan wannan magana, ai kaza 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 wa magana ne wanda yake buƙatar kullum a ringa yin shi kamar wata wazifa. Kullum a ringa magana, jama'a sai sun gane cewa wannan hanyar kuskure ne.
To Allah ya sa mu dace, Sheikh. Ga nan wani yana ta kira, za mu ɗauke shi. Jazakumullahu khairan. Yau mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, dan uwa, barka ne.
Allah ci ba ta malam.
Ya gida, ya wajen?
Fatan malam yana saurare na.
A ina sauraron ka sosai, jama'a ma suna sauraron ka karkar.
Kana magana ne da ɗaya daga cikin 'yan izalar Jos.
Wallahi na gani ma, shi yasa ma na sauri na ajiye wancan ma na ɗauke ka. Dan na ga abin da ke kai ai a hotonka.
Na shigo
Na ga hotunan wa'anda Na ga hotunan malaman ku akai, shi yasa ne sauri na sauke wancan na ɗauke ka, ina jin ka.
Na'am. Na shigo ne saboda malam na ji kayi magana akan ɗan uwa Malam Abubakar Salihu Zaria.
Haka yake gaskiya.
To da farko dai malam, shi Malam Abubakar Salihu Zaria maganganun nan da ya yi, tabbas kamar yadda cewa ya saba ma manhaji na.
Gaskiya ba a ji ka ba.
Malam, muna tare da kai, tabbas wannan magana ba ma tare da shi akan
Gaskiya network ɗinka yana ɗaukewa.
Wasu suna salatul fati, suna wazifa, suna kaza. To gaskiya malam, ba shi kaɗai ba, har duk wani wanda yake cikin izalar Jos ko yana cikin izalar Kaduna, duk wanda yake da irin wannan yayi
Gaskiya network ɗinka yana da matsala. Ba a jin ka, network ɗinka yana da matsala gaskiya.
Ida. Allah ya ji kan babban malami Alhafizul Hakami a cikin littafinsa na
Wallahi
Kabul. Da fatan malam yana saurari na.
Gaskiya duk ba mu saurare ka ba. Kamata ya ka faro daga farko ko kuma ka ɗan matsa daga inda kake. Kana da matsalar network ne gaskiya.
Yawwa.
Kai, wallahi dan uwa kana da matsalar network. Amma kana ji? Idan kana ji na ta nan ka sake kira, amma ka ɗan matsa daga inda kake. Ka ɗan matsa daga inda kake. Allah ya kyauta. Magana ne na karatu, littafi na buɗe. Eh, za ka haɗa mu da su, ka ce wai Allah abin da ya umarni kenan. Ina Allah ya yi umarni ka ce kai Allah ne? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana magana ne da Habibu Muhammad Sani daga nan Edo State.
To Malam Habibu Muhammad Sani, muna jin ka.
Na kira ne in yi ma godiya da abin da kake yi, Ubangiji Allah ya kara ƙarfafa gwiwanka a kai.
Amin, nagode, jazakumullahu khairan.
Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya sa a fahimci da'awar, fatan mu kenan.
Amin ya Allah, amin ya Allah, Allah ya sa kuma jama'a su ringa saurari dan gaskiya ana karuwa fiye da yadda kake tunani.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mi dan Allah.
Amin ya Amin ya Amin ya Allah.
Allah ya sa mi dan Allah. Allah ya sa mi dan Allah. Nagode, jazakumullahu khairan.
Amin ya Allah.
Nagode, nagode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To yanzu ana jin ka, Allah ya sa yayi yanzu.
Yawa, Allah ya sa karya wannan saboda a yanayin gurin da nake.
Na'am. Muna jin ka.
A malam, kana ji na?
Ina jin ka.
Magana da nake yi ɗazu.
Na'am.
Akan Ala Bakar Salu Zaria ni na.
Ban ji ba.
Kuma ina daga cikin malamai da muke fita muna.
To wallahi dan uwa kana da matsalar network fa. Kana ji?
Kowa ya sani almalki.
Assalamu alaikum, kana ji? Abin da zan ma abu ɗaya ne, kana ji? Tsaya na tura ma wata number kai kira.
Tsayan tura ma wata number kai kira direct. Amma kar kai kiran mu yanzu, ka tsaya mu ɗau ɗan wa'insu.
Ba kira kuma malam, baka ji.
Eh, bana ji gaskiya, yana kakkatsewa.
Na'am.
Yana kakkatsewa, tsana baka sako, zan turo ma da wata number. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah nace ba ma jin ka gaskiya. Ba ma jin ka saboda yana kakkatsewa. Kuma kaga haƙƙi ne mu baka dama, musamman yanda nace na ga wani ne yana kai, sai kuma kai na ga ka hau. Dan haka da Allah ka tsaya, zan turo ma da number da za ka kira direct. Da Allah zan turo ma. Yawwa, na gode. Wani zai iya kira. Wani zai iya kira. Wani zai iya kira. Wani zai iya kira dan zan tashi gaskiya, zan tashi saboda bana so. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana, dan uwa?
Yana magana da Aminu Sabiu daga nan Gwagwalada.
Malam Aminu Sabi'u daga nan Gwagwalada. Kada fa na haddace sunan nan, ina jin ka.
Sannan Malam Alkanawi, gaskiya muna jin daɗin program da ake yi.
To Allah ya sa mu dace.
Wato Malam Alkanawi, na daɗe ina tunani, na ce to Malam Alkanawi ko baya ganin abu da Malam Alkali Salihu Zariya yake yi ne. Na daɗe ina ta so in ga an sa wani ya mai raddi kan abubuwan da nake ji yake faɗa. Wallahi sai kawai yau ina shiga Facebook da safe sai na ga sanarwar ga kan cewa a tara ƙarfe 10 za ka yi bayani. Na ce alhamdulillah, za a zo a ƙara wayar mana da kai.
Wato kada ji.
Ni
Gaskiya abin da ya sa wato kaga ban yi magana a kansa ba, kana ji? Wato na riga na fahimce shi ne, mutum ne ba shi da manufa, bai ma san inda ya dosa ba gaskiya. Eh, to kuma kaga irin su ala darura a iya haska su, amma duk ahli sunna mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa ya san akan shirme yake, ya san duk abin da yake shirme yake. To sanin wannan shi yasa ban buƙaci in haska shi ba, ka in ɓata wa kaina lokaci na sa bakina ina ta tara yawu a aikin banza, saboda shi na san bai san inda ma ya dosa ba, kuma jama'a masu hankali ahli sunna sun san bai san inda ya dosa ba, shi yasa gaskiya. Assalamu alaikum. Na'am, muna ji.
Alaikum salam, Malam Kanawi.
Na'am.
Yawwa, ina sauraron ka clear.
Eh, to shi yasa gaskiya ka gaban wannan ba.
To, wato Malam Alkanawi, abin da yake nan gurin shine a duk lokacin da mai kira ga sunna zai rinka neman yardan yan bid'a ko ya rinka neman yan bid'a sai sun so shi, to wallahi tallahi zai je ya fada cikin wani ramin da ba zai iya fitar da kansa ba. Abin da ya faru da kenan gaskiya kenan, maganan gaskiya. A lokacin da kace wai kai kana so yan bid'a su yarda da kai, kar su rinka ma raddi don ku haɗa kai da su, su rinka son ka cikin zuciyarsu, wallahi tallahi mutanen nan ba wannan a cikin zuciyarsu. To maganan gaskiya ne malam, menene ya ja malam Alkali Zariya cikin wannan halin? Haka ne, wannan shi ya ja shi, saboda ya ga bai bata da kowa ba, bai samu matsala da kowa ba, duka bangarori biyun ko ina ana san shi. To kuma kaga duk wanda zai yi kira ga sunna sai yayi haƙuri, dole za a dake ka, dole za a gaya ma maganganun banza, haƙuri dole ne. Ko ba haka ba ne, malam Alkanawi?
Wajibi ne ma, ba ya kamata ba, wajibi ne.
To ka gani? To gaskiya a nan gurin abin da nake cewa shine malaman masu kira ga sunna ya kamata ya kasance mutum ya tsaya kaifi ɗaya, kar ya rinka kwana-kwana a cikin lamurorinsa, yana neman yardar ahalus sunna Sannan kuma ya rinka neman yardan yan bidi'a, kamar yadda kake cewa Allahu wa Dauran. Malam Alkanawi, tabbas Allah ya taimaka. Malam Alkanawi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu ƙananan ɗalibai ne, muna rarrafe ne. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Jazakumullahu khairan. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ashak. Barka da warhaka.
Barka dai dan uwa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah. Ya gwagwarmaya?
To alhamdulillah, Allah ya sanya dace.
Ya fama da wayan can?
To gashi nan muna ta yi.
Malam, ba za ku mai sadakan littafin su abin nan din ba ne? Su Tijjaniyan ba?
Shiwa?
Shi alƙalin. Ya dudduba cikin littafin mana.
Gaskiya kana ji, ka zo da shawara, bi iznillahi ta'ala, kana ji? In dai yana ji, na san zai ji. Ko in ana da nambarsa, da Allah a turo min, ni zan siya da kuɗi na, na aika masa Zaria da guraren da na karanta. In ya zo yin karatu, kana ji? In ya zo yin karatu, ya buɗe littattafan da na tura masa da guraren ya ba mu amsa. Ni zan yi haka bi iznillahi. Daman na ce ayi ya fito ya ba mu amsa. To bi iznillahi ta'ala, idan na tashi daga nan, wanda yake da nambarsa da Allah, ko wanda ya san cewa in na tura masa da littafin zuwa Zaria zai tashi ya je ya kai masa har gida, zan sa masa makin da takarda ma zan yi a rubuce, na karanta feji na kaza, na karanta feji na kaza. In ka tashi ba mu amsa cikin raddin da za ka yi, ka buɗo wa'annan littattafan da na tura ma, ka karanto gurin da na karanto, da can Shehu Ibrahim inda ke cewa wa ma'ana la ilaha illallah inda al'ammati la ma'buda bi haqqin siwa Allah. Ma'anan la ilaha illallah a wajen amawa irin mu kenan, gama gari, shine babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. In ba Allah ba, ba wanda ya cancanta a bautata masa. Sai kuma Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani, na nuna ma gurin, shafi na 170, inda ke ta fa innal arifa iza wahada bi tauhidil ammati faqad alhada. Yace wal ami iza wahada bi tauhidil arifi faqad alhada. Yace ya'ani kafara. Yace in kace babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shine la ilaha illallah, ka kai dan dariƙa, to ka kafirta. Wannan ita ce kace ai ita ce wai irin la ilaha illallah, kace ita ce Allah ya umarni da ita. Salihu Zare, sai ka nuna mana inda Allah ya ce la ilaha illallah shine ka ce kai Allah ne, sannan ka tabbatar da la ilaha illallah. Sai ka nuna mana gurin da Allah ya faɗa ka. Sai ka nuna mana inda Allah ya ce wani kowaye shi duk duniya in ya ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ya kafirta. Sai ka nuna mana wajen. Sai ka nuna mana wajen, sai ka nuna, Salu Zare, sai ba inda zaka, sai ka nuna. Ina ta kallon ka kana shirmanka. Yau ne dai nace kai, ya kamata dai wannan mutumin na ga ya zake da yawa, sai na haska ka. Sai ka nuna. Kuma buɗe littafi zaka yi, ba surutu ba. A'a, ba surutu ne ba. Littafi na buɗe na karanta, shi zaka buɗe ka karanto inda Allah ya ce in wani ya ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kafiri ne. Sai ka nuna wajen. Wannan ita ce la ilaha illallah yan ɗariƙa. Ka gani, mun nuna ma. Da haka sai ka zo ka nuna mana inda Allah ya umarni da ita, za mu ƙyale ka. Allah ya sa mu dace. Dan uwa, ba matsala, zan siya na tura masa.
Gaskiya kam, ai kam, kawai gaskiya. Shi ta yaya ya zama haka ne wai?
Wata ya zama haka. Eh, abin ya baka mamaki ko? San zuciya mana.
Gaskiya kam, son zuciya ne.
Eh, san zuciya da san sa ya birge.
Wallahi son zuciya. Kaga ziyaran da ya kai ma, daga nan ya fara.
Wato ka san wani abu, jama'a ne har yanzu sun isi gane.
Ziyaran da ya kai ma abin nan.
Ba mu ce wai a'a su Baffa Hotoro kaza kaza ba, amma wallahi mafitar abin da muke cikin Najeriya ba irin wannan zage-zagen ba ne da aika miyagun maganganu zuwa ga shugabanni shi zai kawo mana mafita.
In za ku hankalta, ku hankalta. Duk wani wanda zai fito ya nan ya zagi wani shugaba, su kawai shikenan. A malamin sunna ne, ai yana kishin talaka. Wa yake kishin talaka? Wallahi ba wannan ba ne mafitan mu. Allah ya sa mu dace. To su kawai ai jama'a, in zaka kafe wani shugaba ka zage shi kai kaza saboda ana cikin wahala, ana cikin wahala, mu ma muna cikin wahalar. Amma wannan ne mafita? Wannan ne mafita? Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Za mu ɗau wani daga kai wannan wanda za mu ɗauka, sai wanda na ce zan tura wa number. Daga wannan sai wanda na ce zan tura wa number. Ku yi haƙuri da Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Sheikh, ina wuni, na gaji.
Na'am, ina wuni, ina gajiya. Wannan ɗan ƙungiyar Izala ne.
Ai yan izala yan labai, wato shi wannan mutum wake da suna Alƙali. Wallahi yana tozarta kanshi wallahi, kuma bai kamata ya zama haka ba. Wannan bawan Allah nan, kayi kaza, ka je gida rigirigi yana da rai, kayi takanas ta kawane ne, ka je ka same shi, ya ce zai baka ɗari, ka ce zaka bashi izala. Kun yi wasa da dariya, kun wuce, abu ya zama kamar shirme. Shekaran jiya muka gan shi ya je wajen wayannan yaran na Bauchi, ya zauna har suna ba shi kujera yana zama. Ya gama wannan abun, kuma yanzu ya ɗauko aƙidar su, yana so ya ma mutane jarwaye mai kamar wanka, ya jefo mai ahlus sunna, ya sa mutane su fara doubting, su rinka ganin kamar ko ai abin da ake faɗa a kansu sharri ake musu, tunda ai ga ɗan uwansu ga abin da yake faɗa. Kuma duk wannan abin da ya zo yana faɗan fa, shiga shi cikin wa'annan ɗin nan ne, su waye waye na Baucin nan da wannan wanda ya mutun da sauran shishigin da yake yi, shine yake so a rinka zuwa ana haɗewa don ya samu mabiya, a ce ai yanzu shi cikin a Najeriya a cikin ahlus sunna ma shine ya gane komai, shine yake faɗan gaskiya, shugabannin da ba sa kyautatawa su shi yake faɗa da su, wane ne da wane ne, yan ɗarika ai yan uwanmu ne, yan uwanmu ne, amma ta iyana wani irin yan uwanci? Ka ɗauko tushen abun yanda shine asalin madarar abun, ka ce wai ai duk ɗaya ne. Ya za ka ce la ilaha illallah ahlus sunna da la ilaha illallah yan ɗarika ɗaya ne, bayan kullum kana ji ana karanto wannan abun? Idan kai baka karanta ba ko baka san shi ba, ai kana ji ana karantowa ai. Kuma idan baka ji ana karantowa, yanzu ai ka ji an karanto.
Allah ya kyauta.
Wannan abun ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Haka fa ya zo ya kira sunan manya-manya mutane, fa ya zazzage, sai duddura musu ashar har aka sauke shi. Wai ka ji saboda girman Allah malam, wai duk wannan abun bai sa hankalin shi ya dawo jikin shi ba. Ka fito ka ce wai la ilaha illallah ai ahlus sunna da na yan ɗarika ɗaya ne. Eh to ɗaya ne, to ma'anar ba kawai ka faɗa abu ka tafi ka gangare ka bar mutane a cikin wannan. Kuma wanda suke bin su irin yan zafin kan nan ne, su dai kawai su ji ana wannan. Ka san shi wannan, wato wannan mutum malam, na rantse maka da Allah kuɗi ne kawai. To da a ce a comedian tsaya ya tafi da shi kenan, amma ka zo ka ɗauko aƙidar wadda ita ce tushen musuluncin gaba ɗaya, kana so ka jijjige ta, ka sa mutane a ga kamar cewa ma wannan ma abu, to me yasa ake musu magana tunda la ilaha illallah suke cewa?
Allah ya
Alhalin la ilaha illallah su manufar su daban da ta ahlus suna da ta musulmai. Kuma yanzu zaka ga ya zo ya bullo ya fara zage-zage da wani rashin mutunci. Ko duk abin da zai faɗa ma sai ya ba da ansar, sai ya ba da ansar. In kuma wannan littafin da ka karanto ƙarya kake yi, ba littafin wake da suna ba ne, Ibrahim Yas ba shi ya faɗa ba, to sai ka ɗauko na Shehu Tijjani kuma ka faɗa kamar a mishi bayani.
Eh, gaskiya ne, sai ya A gaskiya sai ya ba da amsa.
Amma wallahi yana yana cutar da
Eh, sai ya ba da amsa.
Wallahi.
Gaskiyar magana.
Da mutane da shi da ɗan uwanci nan, shi wancan haka zai yi ne, amma shi wannan gaba ɗaya kawai tafiya yi kawai, barna ke yi kawai, barna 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 barna, ba bai dace ba.
Allah ya
Su kai su yan izalan Jos, wallahi shirme yake musu.
A yanzu wani fa yayi kira fa, yanzu zan tura masa da number ma da zai kira direct. Shi ma dan Eh, shi ma dan ɓangaren Izalar Jos ne.
Eh, ai gara da kira. Wallahi gara kira.
Yanzu zan Yanzu zan tura masa.
Su barranta da shi.
Ba Sheikh, a 'yan izalan Jos ɗin, a 'yan izalan Jos ɗin akwai wanda ya fito a ya ce 'yan ɗariƙa kafirai ne. To kaga wannan ma ba daidai ba ne, ya ce duk ɗan ɗariƙa kafiri ne. Kaga ba daidai ba ne. Shi kuma wanda ya ce duk ɗan ɗariƙa akan tauhidi suke yake. To kaga akwai confusion ma a tsakanin su a izalan Jos ɗin nan. Akwai matsala.
Amin, Allah ya sa mu dace. Nan ga wani yana kira. Ga wani yana kira. Wa alaikum assalam, barka dai.
Barka Malam Kanawi, ina wuni?
Ina gajiya, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Lafiya lau, alhamdulillah. Yanzu ne na hau sai na ga title da ka sa. Gaskiya ne ma tunda na ga bidiyon shi Malam Alƙali a Salihu Zaria kan maganan da ya yi wai da mu da yan ɗari kayan a rayar samu. Gaskiya
To.
Magana da kai idan ba shi kake nufi a zuciyarka ba. To wajen hulɗa ta mutane ma'anar da su ba yana da ya sha bamban da kai abin da yake zuciyar ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. Sai dai
Yawa, yana da kyau eh.
Na'am, ina jin ka.
Ya akwai wani magana?
Eh, akwai wani wanda yake kira ne, mun kusa tashi kuma za mu ba shi dama. Akwai wani wanda yake kira, malami ne cikin izalar Jos. Za mu ɗan ba shi dama.
To ba damuwa. Ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Allah shi gafarta.
Na'am, barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Zakar Abdullahi Al-Maliki.
Na'am, Malam Zakar Abdullahi Almaliki, muna jin ka.
Ina kira ne daga nan cikin jihar Kaduna.
Na'am.
Na kira ne ba wai dan ina sauraron malam sosai ba, yau dai na ga kai magana akan Malam Abubakar Salu Zaria, kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake cikin tuwo a ƙwarya. Especially akan abubuwan da yake na neman yardan ɗan biɗa da kuma sauran mushrikai wajen musharaka wajen da'awa. So dalilin da yasa na ga malam yana magana akan shi, na ce to ya kamata na kira malam domin mu nuna malam cewa abin da shi Malam Abubakar Salu Zaria yake yi ba yana yi bane da yawun izala, ba kuma da sunan izala yake yi ba. Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Yawwa.
Amma ka san wani abu, dan uwa?
Na'am malam.
Ka san abin da yasa jama'a haka kamar ba sa gamsuwa da irin abin da kuke faɗi, musamman ɓangaren izalar Jos?
Na'am.
Dan ya kamata a ce ku yi maganin su ku. Ba wai sai an dakatar da shi a wai kungiyance ba, a ga wani ɗan izalar ya kafe shi, ya bibiye shi, ya masa raddi. Ka gane?
To, eh, malam, gaskiya wannan magana taka ina ga baka bibi shafin ɗaya daga cikin ɗan uwansa ba, wato Malam Zaid, yana jihar Lagos, wanda suka yi mukabala da Malam Idris Abdulaziz.
Malam wa yake?
Zaidu Suleiman yana jihar Lagos.
Okay, na'am.
Ɗarin Malam Bakar Salihu Zaria ne, kuma yana shine shugaban malamai na Agege a jihar Lagos. To ya
Ko dai wannan kake so ka ce?
Na'am.
Wani something ko a'a wannan?
Sunan shi wannan Zaid Suleiman.
Malam Suleiman, Zaid Suleiman.
Eh, Zaid Suleiman.
Ba shi ne shugaban ƙungiyar Izala ba ɓangaren Jos?
Eh, na Agege ba wani ɗalibi ne wajen shi Malam Talha Abubakar a Lagos.
Okay, na'am, ina ji, ina ji.
Eh, gaskiya malam da kan yi shafa da zaka ji yadda ya tattauna akan maganganun da ya yi, wanda ya rushe su, ya nuna kuma ba ma tare da shi akan wannan maganar tasa. Magana ce wanda duk ya yi imani da ita, shi ma akwai alamar tambaya a kansa, domin kana shakkan kafircin ake.
La ilaha illallah.
Domin idan baka manta, idan kana iya tuna malam, mu an riga da an mana ma wani suna, aka ce mu jarwaya ne, ba wanda yake saurin kafirta mutane irin mu, kuma ba mu na kafirta mutane ba ne, a'a, itikarin ka da kuma irin aikin ka shi yake kafirta ka, kamar yadda muka sani.
To.
Da saboda haka malam, wannan maganganu na Malam Bakar Salihu Zaria, ƙungiyar Izala ba ta tare da shi. Sannan kuma za ka ɗauki littattafai kamar yanzu ita za mu kafa ɗan Tijaniya
Hujja a kar makallau.
Amma zaka ji na yi shiru, zan tashi na yi alwala, zaka ji na yi shiru, amma ai ka ci gaba da bayani, kakka damu, ana jin ka.
Shi kenan malam. Sannan duk wani ɗan izala idan ya ɗauki littattafan a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ɗauki littattafai na a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ni ina da su, kuma duk wanda yake neman su ya zo ya same ni a nan cikin jihar Kaduna, cikin local government, ina da su. Akwai littattafai na Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya aiki gane wali, akwai fatoyi na Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, akwai littattafai ga sunan wanda Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya rubuta, wanda waɗannan maganganun na Bakar Sani Zaria tuni ya gama da su, ya su. Yaya za a yi musulmi ya zama musulmi? La ilaha illallah, kamar yadda musulunci yake da sharaɗa, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar, akwai rukunin imani, akwai kuma haka la ilaha illallah tana da rukunanta. Shek Hafizul Hafi, kamar yadda na fara faɗa, malam Najina ya kawo a cikin littafin sa Ma'arijul Qabul, ya ce tana da sharuɗa guda 10, ya lissafo su, wanda idan baka yarda da wa'annan sharuɗan ba, kuma ya kawo su ne ƙarƙashin hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma ayoyin Alƙur'ani. Ina ɗan ɗariƙa ya ga la ilaha illallah, ina ɗan shi'a ya ga la ilaha illallah, wanda ga shi a cikin littattafan su, kamar yadda malam ko da yaushe ake kenan yana buɗe littattafai yana karantawa, ga shi nan cikin littattafan su yana buɗewa ana karanta kafirci na ɗan ɗariƙa Tijjaniya. Da za a yi kuma ce irin wa'annan mutanen wai irin su ne wai za a ce wai abin da ya raba mu da su wai la ilaha, sun yadda la ilaha illallah. Kar mu manta fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ba Yahudi, ai kuna bauta ma shugabannin ku, rahbanu rahbaniyuha wa rahbanu, shugabanni coci da kuma malaman ku. Suka ce, ya tambaya ya ce manzon Allah fa ba ma bauta ta musu kamar yadda kuke bauta ma Allah, kuna ruku'i suna sujjada. Manzon Allah ya ce, shin ba sa halatta muku abin da Allah ya halatta, ai ba sa haramta muku abin da Allah ya halatta, su haramta muku abin da Allah ya halatta? To manzon Allah ya ce tilka ibadatu, wannan shine bautar su. To ya dan dariƙa zai ce baya bauta mashi nan bayan sun haramta masa abin da, ai sun halatta masa abin da Allah ya haramta? Gashi nan cikin Jawahir Ma'ani, Shehu Ahmad Tijjani yana cewa wanda ya gan shi mara hali, wanda ya gan shi ranar Juma'a, to duk zunubansa an riga da an gafarta masa. Waye ba shi wannan ƙofar? Waye ba shi wannan damar? Wanda mun abin yana da daga cikin abin da ya muke kalubalantar su na cewa suna da abin da ya fa Alƙur'ani su dubu kaza. Shehu Ahmad Tijjani da sauran wannan ɗin su mu taɓa ji sun fito sun yi inkarin wannan maganar ba. Ya za a yi a cewa irin wa'annan mutanen wai mu ne la ilaha illallah mu wai da irin tasu? Wannan maganar banza ce, kuma wanda yake inkarin kafirci nan da shi ma kafiri. Yau wannan shi abin da muka yi imani da shi. Wanda zai zo ya kanta mana wani cewa wai mun yi babu shi kai makar makalla ku ba shi muka yi ba. Wannan shi abin da nake so da wannan faɗa. Ina godiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Dan ya haƙuri da Allah saboda na yi alwala, kuma gashi zan ɗan yi talhisi saboda in aika masa saƙo na amsar da zai fito ya ba mu. Eh, saboda tambayoyi ne wanda tunda ya shigo cikin abin, to kaga sai mu aika masa sai ya fito ya ba da amsa. Eh, kaga wannan shine. Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Kamar yanzu wannan zama na farko kenan. Eh, Alƙali Salihu Zaria, zama na farko kenan. Wannan maganar da kai kace wai la ilaha illallah ‘yan ɗariƙa da tamu duk ɗaya ne. Eh, zikirin da ‘yan ɗariƙa suke Allah ne ya umarni da shi. Haka ce wai wane ne zai ƙi la ilaha illallah, wai ya ɗaga hannu ka sa ‘yan agaji su yi masa wannan? La ilaha illallah mu da ta ‘yan ɗariƙa kace ɗaya ce, kuma kace Allah ne ya umarni da ita ko? To ‘yan ɗariƙar za su baka amsa ba ɗaya ba ce. Su in suka yi irin tamu sun ce sun kafirta, mu ma in muka yi irin tasu mun kafirta. Da haka sai ka fito ka ba mu amsa. Na karanto wannan littafin, zan sake nuna ma saboda shine tambayar. Wannan littafin fi Riyadut Tafsir, gashi na Shehu Ibrahim, cikin mujalladi na farko, cikin shafi na 222. Gashi zan nuna ma ma'anar la ilaha illallahunsu da kuma tamu, amma zan fara nuna ma tamu. Kaga Gashi abin da Shehu Ibrahim yake faɗi, kaga cikin shafi na 222. Shehu Ibrahim ya ce wa ma'ana la ilaha illallah inda al'ammati, ya ce ma'anan la ilaha illallah a wajen amawa gama gari, ga ma'anarta: la ma'buda bi haqqin siwa Allah, la ma'buda bi haqqin siwa Allah, babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah a wajen amawa. Kaga cikin littafin Shehu Ibrahim ko, la ma'buda bi haqqin siwa Allah shine ma'anar la ilaha illallah a wajen wa inda al'ammati. To kaje cikin Jawahirul Ma'ani, wannan ma'anar in su ƴan ɗariƙa suka faɗe ta sun kafirta. Eh, ƴan ɗariƙa in suka faɗi wannan ma'anar la ilaha illallah sun kafirta. Gashi in ji Shehu Tijjani. Gashi kaga in ka duba cikin shafi na 170 Jawahirul Ma'ani, gashi an tambayi Shehu Tijjani dangane da ma'anar man wahada faqad alhada. Tsaya ka ji abin da ya ce. Sheikh Ali wa Harazim ya ce wa sa'altuhu radiyallahu anhu an ma'ana qauli Sheikh al-Akbar. Na tambayi Shehu Tijjani dangane da ma'anar faɗin a Sheikh al-Akbar, Ibn Arabi kenan, suna ce masa kuma al-Kibritu Ahmar. Ga maganar tasa: man wahada faqad alhada. Zaka ji ma'anarta. Yace fa ajaba radiyallahu anhu bi qawli, sai Shehu Tijjani ya amsa da faɗin sa, ya ce ma'anar ilhadi, ma'anar ilhadi, ya ce huwal khuruju anil jaddatil mustaqima, shine fita ga barin hanya madaidaiciya. Duk wanda yayi tauhidi yayi me? Yayi ilhadi. To tsaya ka ji ma'anar, ya fita ga barin hanya madaidaiciya shine ma'anar ilhadi. Sai Shehu Tijjani ya ce fa innal arifa, kaga wajen ko, ya ce fa innal arifa, lalle arifi, iza wahada, in yayi tauhidi, bi tauhidil ammati, da tauhidin ammawa, shine la ma'budu bi haqqin siwa Allah, faqad alhada, haƙiƙa yayi ilhadi. Wal ami, shi ma ami, iza wahada, in yayi tauhidi, bi tauhidil arifi, da irin tauhidi na arifi ami, faqad alhada, shi ma yayi ilhadi. Ya'ani yana nufin kafara, ya kafirta.